Sunana Manjo Janar Mai Kano Abdullahi, shugaban ƙungiyar wasannin Afirka na sojoji, ana kiranta Osuma. Osuma kalma ce ta Faransanci wadda in zan iya kiranta ita ne Organisation du Sport Militaire en Afrique. Kamar yadda nake yawan faɗa a dukkan lokacin da nake hira da 'yan jaridu, wasanni abu ne wanda yana da ta'aliki ga ainihin aikin sojoji a ko'ina suke a duniya. Soja dole ya kasance lafiyayye, ƙaƙƙarfa a jikinsa. So wasanni yana ɗaya daga cikin abubuwan da mu muke yi, ɓangaren mu ne wanda na aikinmu ne, saboda mu kiyaye lafiyar jikinmu da kuma ƙarfin jikinmu. So mu muna wannan don saboda mu gane kan junanmu da kuma mu danƙon zumunci tsakanin sojojin Afirka. Ba ni da ƙalubale sosai saboda ba ni nake shirya wasannin ba. Ƙungiyar da nake shugabantaka ita ta ba Najeriya damar ta shirya wannan wasannin. Kamar yadda zan faɗa mutane kan cewa ƙasashe uku suka nemi su shirya wannan wasannin, amma ƙungiyata da kuma taimakon Allah aka ba Najeriya shirya wannan wasannin. Saboda haka nan ni ba zan zo, ni dai ɗan Najeriya ne. Zama na ɗan Najeriya dole ina Najeriya in ga abin da ke gudana, amma ba na cikin waɗanda suke shirya wannan wasannin. Akwai ainihin ƙungiya da Najeriya ta shirya daga Defense Headquarters, su suke shirya wayannan wasannin. Su ne suke da committees, suke da subcommittees waɗanda suke shirya maganar karɓan baƙi, saukar da baƙi, ci da baƙi, tafiyar da baƙi, kiwon lafiyarsu, duk su suke shirya wannan. Ni dai za a gayyato ni ma kamar da ake gayyatan kowane shugaba na kowace ƙungiya in zai ba da izini a yi wasanni, ka zo ka karanta speech ɗinka, ka kuma ga abin da ke tafiya, inda akwai wata matsala kowace ƙasa za ta zo wajenka ne. To saboda haka nan iyakacin aiki na kenan. Kuma ina so mutane su fahimta akan cewa ba ni nake shirya wasannin ba. Akwai Defense Headquarters, ita ke shirya wannan wasannin, kuma tana da shugaban shirya wannan wasannin wanda shi yake tafiyar da wasannin. Akwai kuma shugabanni na kowane ɓangare wanda suke taimakon sa ya shirya wannan wasannin. Eh, haka ne, ba shakka haka ne. Za a yi ta kira dare da rana, to ga fa dama ta samu, kuma kai ne shugaban wasanni, me zan zo in yi, me zan zo in kawo, me za a sa ni ciki? To ina so mutane su gane ba ni nake shirya wasannin ba, ni ma shugaba ne na ƙungiyar Afirka. Kamar alal misali, lokacin da Najeriya ta samu dama ta shirya wasannin ƙwallon ƙafa na masu ƙasa da shekara 17, ai shugaban wasannin ƙwallon duniya ba bai zo Najeriya ya zauna ba ya shirya ma Najeriya da shirya wannan wasannin. An sa kwamiti wanda shi zai shirya wannan wasannin, kuma shi ya ci gaba da shirya wannan wasannin. Shi dai kawai ya zo ne ya karanta abin zai karanta ya koma ƙasarsa. To ni ma wannan bai da bambanci da wannan. Ba na cikin masu shirya wasannin. Masu shirya wasannin Defense Headquarters ita ke shirya wasannin. Ni kuma ba na Defense Headquarters. Headquarters ita tana Yaounde a Cameroon. Ina zuwa ne dai in ga abin da ake yi in koma. So mutane kan su tsammana cewa a ai ni ne shugaban wasannin, ka bani in kawo kaza ko in kawo wancan, ko ni ne zan dafa abinci, ko ni zan yi wannan, tunda dama ta same mu, ni kai ɗan gida ko kai aboki ko abin a mutane su gane cewa ba na cikin masu shirya wasannin. Duk lokacin da ake shirya wasanni, a mutum kowane ne ya san su wane suke shirya wannan wasannin. In kana so ka sani, ka je Defense Headquarters, ɓangaren wasanni, Director of Sport, ka tambayi shugaban wajen nan, ko kuma ka ce wane ne chairman wanda yake organizing din wannan wasannin, a kai ka wajen shi, ku zauna ku tattauna da shi.
In abin za ka iya zai taimaka ne, kuma babu wanda aka ba ya yi wannan abin, definitely zai ce kai ne za ka zo ka yi wannan abin, zai baka wannan damar. Ba ni nake shirya wasannin ba, Najeriya ita take shirya wannan wasannin, Defense Headquarters. Ni shugaba ne na ƙungiyar wasanni na Afirka. Najeriya tana shiryawa. Yanzu in kamar a alal misali a ce Lesotho ne ko Guinea Conakry suke shiryawa, babu wanda zai su zo suna ƙungiyar za su shirya wannan wasannin a wancan ƙasar. Ni dai sai dai in je kawai bako. To haka wannan abin yake a nan ma Najeriya. Itafin zai akan cewa ni dan Najeriya ne, mutane suna gani sun sani kuma ni dan wasa ne. To bari a je wajen Janar Mai Kano, shi yake shirya. A jama'a, ba ni ke shirya ba. Kalubalen da ke ta samu kenan dare da rana wajen mutane. Yawa, ina kira ga dukkanin 'yan Najeriya da ko ina suke, kana Abuja ne, kana Maiduguri ne, kana Lagos ne, kana Sokoto ne, kana Enugu ne, kana Fatakwal ne, duk inda kake cikin Abuja, ka zo ka je ka kalli wannan wasannin. Babu wani tambaye ka ba da ko sisi a shiga wannan wasannin. Wasanni wanda muke so mu haɗa kan sojoji da kuma 'yan uwanmu da abokananmu farar hula. So babu wanda tambaye ka komi, muna son a cika a kallon wasannin.